Ka tsaya ka yi tsam da ranka, ka yi nazari, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ka zauna ka yi nazari. Wallahi banda Allah ba wanda ya isa gudanar da rayuwa. Wannan kuma ko kaki akan haka kake, ko kaki akan haka kake, domin dabarar kan bata isa ta kawo mafita daga abin da kake ciki ba. Su kuma mutane da ka gansu ba wadda aikinsa ya maka abin da kake so. Haka ne ko? Kasan wadda bai fahimci rayuwa ba sai ta ɗaga hankali akan abin da ba ɗaga hankali ba. Dama abubuwa ne man sagir. Akwai wadda yake shiga tashin hankali, akwai kuma wadda shi yake tada hankalinsa da kansa. Haka ne Malam Usman. Akwai da shi yake tada hankalinsa. Kaga wanda ya tada hankalinsa ba abin da za ku mishi sai da ce mishi ka kwantar da hankalinka. To idan ɗan da ka haifa, ɗan da ka haifa, wadda da tunaninka, da dukiyarka, da basirarka, kusan yana daga cikin wadda ya kwashi kaso mafi yawa. Hidimar rayuwarsa yana kanka, ka kashe kuɗinka a karatunsa, ka kashe kuɗinka a suturarsa, ka kashe kuɗinka a jinyansa, shi ma da ka shiga hidimarsa yake maka abin da baka so, balle wani da ba dangin iya bana ba. Jama'a mun fahimta? Ga wadda dukiyarka ma take karewa a kansa yana maka abin da baka so, to yanzu kuma ka gamu da wani kai kana cewa ya maka kaza ya maka kaza, ba dai kana so ka daga hankalinka ba ne? In akwai wadda ya kamata ya kwantar ma da hankali ba matanka da 'ya'yanka ba ne? Wadda su suke su kake kashewa kuɗinka? Amma kun fahimta ko ba ku fahimta ba? To sai ka zo kana daga hankali akan wani a gefe, a'a kaza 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 kaza, ba wadda aikin sa ya maka abin da kake so. Kamar yadda kai ma waye a rayuwa kai aikin kai mishi abin da kake so. Ka saki zuciyarka kawai ka zauna. Matsaloli wadda ta zo ka samu sababin magance ta ka magance, wadda babu ka yi haƙuri ka nemi taimakon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce wa kam
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wa kam min ƙaryatin, wato alƙur'ani malam, inda mutane sun san sirri na shari'a da ke cikin ƙur'ani, mutum ne da kansa zai zo ya ce a dinga mishi wa'azi. Eh, saƙonni ne daga ubangijin talikai. Kasan ba zai yi ɗaya kuma daga bayanin wani ba, ba zai yi ɗaya da bayanin wani wadda ba Allah ba. Inda mutane sun san amfanin alƙur'ani, to da kansu za su dinga cewa a dinga musu wa'azi da alƙur'ani da sunna. Allah ya ce wa kam min ƙaryatin ahlakanaha. Allah ya ce yo nawa nawa alƙaryu Allah ce da muka halakar da su. Faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu cikin dare suna bacci, auhum qa'ilun, ko kuma da hantsi da rana suna ƙailula. Waɗansu ba su yi aune ba, kawai sai suka ji ta cikin dare. Waɗansu ba su yi aune ba suna ƙailula. Allah ce sai ga azaba ta zo. Allah ce yo nawa nawa muka yi haka. Kaga maganan nan? Wallahi ka natsu ka fahimce ta. Wallahi duk wata danja da za ta zo, na rantse da Allah haka za ta zo. A'a, baka yi aune ba, kana zaune a mota wallahi dai ka ji karan taya ya fashe. Wallahi mana, sai dai ka ji karan taya wallahi ya fashe. Duk in ka ji Allah na cewa kar ta zo muku kwatsam, kar ta zo muku kwatsam, akwai wanda ya sallama da mutanen anguwansu ya je makabarta ya kwanta ne? Wani kasuwa zai tafi sari, kasuwa zai tafi sari, kawai aka dawo da gawansa, kuɗin da ke jikinsa aka cire sun zama na magani. To yadda ka ji wannan, Allah na gargaɗi ne da yawa haka suka tafi.
To kai ma wallahi ka kiyaye rayuwa. Yadda ka ga mutane sukan shiga gida su kwanta su tura ƙofar gida su kule, wani ɗauko shi za a yi da safe, wani sai an karya ƙofan a fito da shi. Lokacin da zai kwanta wallahi ba zai san ba da a yi asuba da shi. Ka kuma fahimci rayuwa haka, ka zam kuma a ankare a haka. Lokacin da Malam Ibrahim Shinqiti ya accident, na ji na samu an yi mai ɗinki yana kuka. Na ce mishi, Malam Ibrahim, dama kai accident da kake je ake ta yin nan, ka ɗauka mutane ne za su yi ta yi ban da kai? Ka ji an yi a hanyar Kano, an yi a hanyar Gombe, an yi a hanyar Maiduguri, an yi accident mutum kaza sun mutu, kai ka ɗauka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai? Idan wannan ita ce fahimtar ka, duk ran da hakan ya same ka, ka shiga tashin hankali. Makaranta ce ga ta nan, makaranta ce ta kurame zalla, kurame zalla. Kai ka ɗauka 'ya'yan jama'a za a yi ta kaiwa makarantar kurame? To duk ran da ka ɗauka kai makarantar ba ta shafe ka ba, duk ran da ka haifi kurma sai ka buɗe. Haka ne ko ba haka ba? Akwai makarantar makafi, duk wadda ka ga ya kai ɗansa makarantar ba a son sa ba ne. Haka abin ya zo mishi. To ka ɗauka rayuwa za a dama da kai. Duk ran da ka ɗauka kuma makarantar makafin nan jama'a ne za su yi ta kai 'ya'yansu ban da kai, duk ran da ka haifi makaho ko in ɗanka yi makance, sai ka shiga cikin mummunan yanayi. Amma in ka shirya ma haka, duk abin da ya zo da ka karɓa. Haka ake rayuwa. Duk wadda ka ga ɗansa a makarantar makafi, shi ma ba so yake ba. Duk wadda ka ga ɗansa a makarantar kurame, to kar ka ɗauka jama'a ne kawai za su yi ta kai 'ya'yansu, kai 'ya'yanka haka salun alun. A'a, in Allah ya maka haka ni'ima ce. Idan ya jarabce ka kuma dama kana shirye da karɓar haka. Jama'a muna fahimta? To duk inda ka ji Allah ya ce yo sau nawa aka yi kaza, to kar ka ɗauka daga lokacin da aka yi wancan ɗin an daina ne. Allah ya ce wa kam ahlakana min qaryatin, wa kam min qaryatin ahlakanaha. Allah ya ce yo alƙaryu nawa muka halakar da su. Jama'a kuna fahimta? Faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu kwatsam suna bacci, auhum qa'ilun ko suna qailula. Fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna, da'awarsu furucinsu bai kasance ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, sai cewa da suka yi ta yi lalle mun kasance azzalumai, mun cuci kanmu, mun cuci kanmu. Kuma lokaci ya riga ya ƙure, lokaci ya riga ya ƙure. Fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna, Allah ya ce da'awarsu furucinsu bai kasance ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, face cewa da suke yi lalle mun kasance azzalumai, mun zalunci kanmu. To haka abin ya zo musu malam, suna ji suna gani, kuma lokaci ya ƙure, kuma lokaci ya ƙure. Waɗannan mutane da Allah ya ba da labarinsu a suratul anbiya, wa kam qasamna min qaryatin
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Kun ji ko? Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
وما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, Allah ya ce alƙaryu nawa muka halakar da su. Kanat zalimatan, wadda alƙaryu ne da sun kasance azzalumai, mutanen alƙaryan sun kasance azzalumai. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin, Allah ce bayan mun halakar da su, Allah ce kuma muka halicci sabbi. Falamma ahassu ba'sana, Allah ce lokacin da suka ankara suka tsinkayi azabar mu. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka tsinkayi azabar mu, Allah ce idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, kar ku gudu ku dawo ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da aka ni'imtar da ku na rayuwar duniya. Ka dawo ofis ɗin, ka dawo shagonka, zo ka zauna a cikin dukiyarka. Wa masakinikum, ku dawo gidajenku, la'allakum tus'alun, don za a muku tambaya akai. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu da damar mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da'awahum, Allah ce ba su gushe ba, wannan ita ce da'awarsu, suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Allah ce har sai da suka zama girbabbu matattu, sai da kowa ya yanki jiki ya faɗi ya mutu, an halakar da shi. Allah ya ce suna cewa mun zalunci kanmu. So lokacin da da su tsinkayo azabar, gaya musu da ai? Ba gaya musu da ai. Saboda haka yadda kake rayuwa, kar ka yaudari kanka, baka san yaushe abin zai faru ba. Sai lokacin da ka samu matsalan spinal cord ne zaka ce zaka tuba? Idan motan za ta faɗi da kai, Allah ya sauwaƙe, spinal cord ɗinkan ya fashe ko ya tsinke, gaya maka da ai?